Ƙoƙarin da Malam Musa Asadus Sunnah da ke Kaduna yake yi, bai kamata a ce wai malamai ne za su fito suna sukan shi ba. Ba a samu wasu malaman su koma gefe suna sharri, suna ƙage, suna cin mutunci ba. Yanzu irin abin da Malam Murtala Asada yake yi, saboda Allah, yanzu wannan aiki ne na karatu? Ka fito ka ci mutuncin mutum kawai saboda yana wannan. Ka fito ka zazzagi mutum saboda yana wannan.
Har ila yau dai, malaman addini na ci gaba da tsokaci game da takaddama da cece kuce da ma kalubalantar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da ake yi, biyo bayan yunkurin da ya kawo na dawo da zaman lafiya a yankin arewacin Najeriya ta hanyar sulhu.
Wannan matsala an samu malami yana ƙoƙarin ya je ya shiga tsakani, tunda gwamnatocin nan dai sun gaza, ko ka ce ba su shirya su dakatar da abun ba, su kuma waɗanda suke abun nan ba su shirya su daina ba. To yanzu sai a zuba ido? Gwamnatocin sun ce ba za su yi sulhu da su ba, su kuma ba su yadda, ba su ce a zo a yi sulhu da su ba, kuma waɗanda abin ke dama da al'umman ƙasa ba su shirya su je su yaƙe su, su yi jihadi ko da za su rasa rayukansu ba. Shikenan sai a zuba ido? Ko muna ganewa? Da haka ƙoƙarin da Malam Musa Asadus Sunnah da ke Kaduna yake yi, bai kamata a ce wai malamai ne za su fito suna sukan shi ba. Aƙalla idan ma kana da gamsuwa ko kana da ra'ayin cewa babu sulhu da ɗan ta'adda a musulunci, to a bisa yanayin da muke ciki a Najeriya da irin yadda ake ganin gwamnatocin sun gaza, ko kuma dan ka ce gwamnati ta gaza akan waɗannan, wallahi kaman kana zagin gwamnati ne. Ba magana a ce gwamnati ta gaza, ba ta ga daman ta kawo ƙarshen abun ba ne kawai. To tunda har gwamnatin ba ta ga daman ta kawo ƙarshen abun ba, shikenan sai a zuba ido a ci gaba da wulaƙanta musulmi, a ci gaba da kashe musulmi, a ci gaba da kwashe dukiyar musulmi? Bawan Allah nan sai ya ga to yanzu menene mataki na gaba? Shine a shiga a tattauna da mutanen nan, mecece matsalar ku, mecece damuwar ku, a ga abin da za a iya muku, ku daina wannan, al'umman musulmi su zauna lafiya. Sai a ce yayi laifi? Ba zai taɓa zama laifi ba. Ni ra'ayina shine ba a sulhu da ɗan ta'adda. Wannan kuma shine abin da aka samu a musulunci. Duk su Ibnu Taymiyya, duk manya-manyan malamai a musulunci tun daga na da har na yanzu, matsayin su kenan. To amma mu muna wani yanayi ne a Najeriya na daban, wani yanayi ne na daban. Gwamnatocin ba su mai da hankali su magance muku matsalar ku ba, sannan ku kuma ba ku mai da hankali ku yi abin da musulunci ya ɗora muku na jihadi ba. Shikenan sai ka ci gaba da kwanciya a gidanka kawai, duk wanda ya ga dama ya faɗo ya kashe ka, ya faɗo ya ci mutuncin iyalanka, ya kwashe maka dukiya kawai, shikenan. Da haka wannan malami abin da yake yi, kamata ya yi ‘yan uwan shi malamai su karfafe shi akan wannan abu. Ba a samu wasu malaman su koma gefe suna sharri, suna ƙage, suna cin mutunci ba. Yanzu irin abin da Malam Murtala Asada yake yi, saboda Allah, yanzu wannan aiki ne na karatu? Ka fito ka ci mutuncin mutum kawai saboda yana wannan. Ka fito ka zazzagi mutum saboda yana wannan. Ai ina ganin wannan ba harka ba ce ta karatu. Idan kana da wani abu da kake ganin shine mafita, to ka je ka yi irin naka ƙoƙarin. In kai irin naka ƙoƙarin, sai a ce to kai ma an ga irin naka ƙoƙarin. Amma dan baka da wannan ra'ayin, wani ya zo kuma yana yi, bai kamata ka kushe shi ba. Sannan kuma abin da shi Malam Musa Asadus Sunnah yake yi, ana ganin results ɗin, ana ganin kyakkyawan sakamako. Shiga tsakanin da ya yi a Kaduna shi ya sa mutanen Birnin Gwari da kewaye suka samu zaman lafiya. Haka ne ko ba haka ba? Har yanzu kusan ka iya cewa kusan an kusa cire ka jihar Kaduna daga cikin matsalan tsaro da ya shafi 'yan bindiga. Kusan an kai wannan matakin. Ban tunanin akwai wani wuri a Kaduna wanda kuma ya sami, wato yake da irin wannan matsala mai tsanani a yanzu dai a jihar Kaduna. Saboda gwamnan ya ba shi goyon baya a wannan mataki da ya ainihin ɗauka.
Yanzu 'yan Birnin Gwari za su je su yi noma, za su je su yi kasuwanci, kasuwannin da aka yi shekara da shekaru ba a ci ba, yanzu ana cin su sanadiyyar yunkurin shi. Yanzu abin da ya je yana yi da Bello Turji a Zamfara, gashi an samu dama an fara kubuto da wasu da suke hannunsu wanda sun daɗe a hannunsu ba a iya kuɓutar da su ba. To aƙalla ai ka iya cewa abin yana samar da kyakkyawan sakamako, ko da baka da ra'ayin ai sulhu, ai aƙalla ka iya cewa to tunda abin yana haifar da kyakkyawan sakamako, to in an tashi, ni dai ban gamsu da sulhu ba, amma in an tashi yin abin da za a yi da su a kan su aje makamai su daina haran mutane, to a kiyaye kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, shikenan. Dala ko mun gane da kyau? A yi ƙoƙarin waɗanda aka ga sun taɓa ma dukiya ko sun karkashe musu ‘yan uwa ko makamantan waɗannan, a yi ƙoƙarin ganin su ma an yi musu wani abu da za a rage musu raɗaɗi. Shi ne ai dama abin da ya sa ba a yadda a sulhu da ɗan ta'addan ba shine ka kashe rayuka, ka kwashe dukiyan mutane, ka ci zarafin mutane. Ai duk waɗannan suna da haƙƙi. Idan aka je aka zauna da ka ce to shikenan an yafe maka, shikenan ta wuce, su waɗanda aka zalunta me aka yi musu? Shi yasa tsarin musulunci babu wannan sulhu. To amma sai ka ce to tunda a tsarin musulunci babu sulhu da ɗan ta'adda, yaƙan shi ake yi. To yanzu da aka ɗauki wannan matakin, to idan an je an yi sulhun da za a yi da su, to kar a manta da kuma waɗanda suka zalunta. Shikenan. Da Allah haka ne ko ba haka ba? Amma ka zo ka kafa kujera, malam, ka dinga cin mutuncin mutum, kana faɗin ƙarya da ƙarerayi a kan shi. Mutumin nan yana sa rayuwar shi cikin garari ne fa. Zai tashi ya ɗebi tawaga ya ce ya je cikin daji ya zauna da su. Ba wai yana zama da ƙananan 'yan bindigan ba ne ba, da Bello Turji yake zama fa. Kuma duk wannan bai cancanci a yabe shi ba? Ko mun gane? Duk wannan bai cancanci a yabe shi ba. Abin ma da ya cancanta shine a zage shi, a aibata mishi, a nuna ma duniya da ɗaliban shi da masu sauraron su cewa gaba ɗaya ilimin shi condemn. Haba, haba. Kuma kai a matsayinka na wanda kake ikirarin malami, shi Murtala Asada nake nufi, a ce duk wani malami a ƙasar nan idan ya taso, kai abin da ke tsakaninka da shi shine cin mutunci. Wani malami ne a Sokoto bai ci mu mutunci ba? Ka duba Bello Yabo. Bello Yabo wani irin cin mutunci ne Murtala Asada bai mushi ba? Wallahi irin yadda ya kace-kace da Bello Yabo, bai can dai mutum ne wanda dama ya riga ya shiga zukatan mutane. Billahi lazi sisi ba za ka sai Bello Yabo ba. Irin kacaccalashin da ya yi. To duk wani malami da ya taso yana iya bakin ƙoƙarin shi, kai abin da kake ƙoƙari shine ka ci mutuncin shi. A ina ganin in ya zama wannan shine karantarwan malami, to bai zama yana karantarwa wacce ta dace ba. Bai zama yana karantarwar da ta dace ba. Kuma tsakanin malamai ai koda akwai wannan wutar ta hassada, ai bai kamata a sai ana haɗawa da cin mutunci ba. Kuma inda mutum ya daidai a nuna mishi ya daidai, inda ya kuskure a nuna mishi ya yi kuskure, amma ta kyakkyawan hanya, ba ta hanyar cin mutunci ba. Dala ko mun gane da kyau? Shi kanshi Bello Turji yana fitowa yana nuna su kansu suna son ai sulhun sakamakon shigan da shi Malam Asadus Sunnah ya fito yayi bidiyo, su kansu suna da buƙatan a zo a zauna lafiya. Yanzu dan Allah wannan ba nasara ba ce? Ka gani? Kai da kake taɓa batu, to wani ƙoƙari kai kenan? Wani ƙoƙari kai wanda aka ga sakamakon ƙoƙarin gashi ya fito ƙarara? In kana yi a gefe, ba mu ce ba ka yi ba, in kana yi Allah ya saka maka da alheri akan abin da kake yi, kuma ka ci gaba da ƙoƙarinka. Amma in wani ya zo yana nashi, ko da ya saba ra'ayinka, da Allah ka san irin yadda ya kamata ka yi mishi martani. Amma ba daidai ba ne a ce cikin ahalus sunna ne kaɗai ake samun irin wannan abun. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Abin yana ɓata mana rai mu a matsayinmu na ɗalibai. Aƙalla Malam Musa yana da ɗalibai kusan a kowane lungu a duniyan nan, yana da ɗalibai.
Ni ba ɗalibin shi ba ne, ban yi karatu kai tsaye a gaban shi ba. To amma malami ne mai ƙwazo, mai himma, akalla ko ba malami na ba ne, malamin abokina ne, Malam Yusuf. Ko mun gane? Malamin shi ne, Malam Yusuf ɗalibin shi ne. Akalla ko ban ƙaru da shi kai tsaye direct ba, zan ƙaru da shi ta hanyar abokina ɗalibin shi. To kuma sai a zo a nuna min wannan mutumin ba shi da mutunci. Shekara nawa yana nawa yayi yana gugurmayan nuna wa mutane shari'a. Kawai dan ya zo yayi wannan abin shikenan sai ka zo kai condemning din shi, ka nuna ilimin shi gaba ɗaya na banza ne. Wannan ba daidai ba ne sam, wannan ba daidai ba ne. Allah Ubangiji ya kiyaye, kuma na roƙon Allah madaukakin sarki ya isar da wannan nasiha zuwa ga kunnen shi kuma ya bashi ikon ji. Don haka ina ganin lokacin mu ya riga ya ƙure, don haka dole za mu dakata a nan. Gobe Litinin idan Allah ta'ala ya kai mu, za mu zo mu karatun wannan littafi. Kamar yadda a jiya ne bayani da cewa idan Allah ya kawo mu yau zan yi bayani dangane da karatunmu na daura, karatun alƙawa'idul fiqhiyya, kasantuwan ba mu kammala ta a wajen daura ba, na sai zan duba yiwuwan mu samar da lokacin da za mu zo mu ci gaba saboda mu samu mu ƙarasa, saboda yadda mutane suka nuna kwaɗayin a ƙarasa musu ita. Da haka insha Allahu ta'ala idan malam bai dawo ba, idan Allah ya kai mu ranar Alhamis tsakanin magariba da isha da ranar Juma'a tsakanin magariba da isha, insha Allahu za mu karatun alƙawa'idul fiqhiyya, za mu ɗora, za mu ci gaba insha Allahu ta'ala. Gobe Litinin za mu zo mu yi wannan Alwajiz. Talata, Laraba muna karatun Umdatul Ahkam a masallacin Aliyu dan Abi Talib, masallacin da ke ƙofar gidan wanzan. To Alhamis, Juma'a sai mu zo sai mu alƙawa'idul fiqhiyya. Asabar, Lahadi sai mu zo mu ci gaba da karatunmu na Alwajiz insha Allah ta'ala. Muna roƙo Allah ta'ala ya taimake mu ya kuma ba mu ikon sauke wannan nauyi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Wannan mas'ala an samu malami yana ƙoƙarin ya je ya shiga tsakani, tunda gwamnatocin nan dai sun gaza, ko ka ce ba su shirya su dakatar da abun ba, su kuma waɗanda suke abun nan ba su shirya su daina ba. To yanzu sai a zuba ido. Gwamnatocin sun ce ba za su yi sulhu da su ba, su kuma ba su yadda, ba su ce a zo a yi sulhu da su ba, kuma waɗanda abin ke dama da al'umman ƙasa ba su shirya su je su yaƙe su su yi jihadi ko da za su rasa rayukansu ba. Shikenan sai a zuba ido. Ko muna ganewa? Da haka ƙoƙarin da Malam Musa Asadus Sunnah da ke Kaduna yake yi, bai kamata a ce wai malamai ne za su fito suna sukan shi ba. Aƙalla idan ma kana da gamsuwa ko kana da ra'ayin cewa babu sulhu da ɗan ta'adda a musulunci, to a bisa yanayin da muke ciki a Najeriya da irin yadda ake ganin gwamnatocin sun gaza, ko kuma dan in ka ce gwamnati ta gaza akan waɗannan, wallahi kaman kana zagin gwamnati ne. Ba magana a ce gwamnati ta gaza, ba ta ga daman ta kawo ƙarshen abun ba ne kawai. To tunda har gwamnatin ba ta ga daman ta kawo ƙarshen abun ba, shikenan sai a zuba ido a ci gaba da wulaƙanta musulmi, a ci gaba da kashe musulmi, a ci gaba da kwashe dukiyar musulmi. Bawan Allah nan sai ya ga to yanzu menene mataki na gaba? Shine a shiga a tattauna da mutanen nan, mecece matsalar ku, mecece damuwar ku, a ga abin da za a iya muku, ku daina wannan, al'umman musulmi su zauna lafiya. Sai a ce yayi laifi? Ba zai taɓa zama laifi ba. Ni ra'ayina shine ba a sulhu da ɗan ta'adda. Wannan kuma shine abin da aka samu a musulunci. Duk su Ibnu Taymiyya, duk manya-manyan malamai a musulunci tun daga na da har na yanzu, matsayin su kenan. To amma mu muna wani yanayi ne a Najeriya na daban, wani yanayi ne na daban. Gwamnatocin ba su mai da hankali su magance muku matsalar ku ba, sannan ku kuma ku mai da hankali ku yi abin da musulunci ya ɗora muku na jihadi ba. Shikenan sai ka ci gaba da kwanciya a gidanka kawai, duk wanda ya ga dama ya faɗo ya kashe ka, ya faɗo ya ci mutuncin iyalanka, ya kwashe maka dukiya kawai, shikenan.
Da haka wannan malami abin da yake yi, kamata ya yi ‘'yan uwan shi malamai su ƙarfafe shi akan wannan abu. Ba a samu wasu malaman su koma gefe suna sharri, suna ƙage, suna cin mutunci ba. Yanzu irin abin da Malam Murtala Asada yake yi, saboda Allah, yanzu wannan aiki ne na karatu? Ka fito ka ci mutuncin mutum kawai saboda yana wannan, ka fito ka zazzagi mutum saboda yana wannan. Ai ina ganin wannan ba harka ba ce ta karatu. Idan kana da wani abu da kake ganin shi ne mafita, to ka je ka yi irin naka ƙoƙarin. In kai irin naka ƙoƙarin, sai a ce to kai ma an ga irin naka ƙoƙarin. Amma dan baka da wannan ra'ayin, wani ya zo kuma yana yi, bai kamata ka kushe shi ba. Sannan kuma abin da shi ma
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku da farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.